Rikicin siyasa ya kunno kai tsakanin gwamnan jihar Kano da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Abba Gida Gida a jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Wani sabon rikici na siyasa ya kunno kai tsakanin Abba Gida Gida, ma'ana Abba Kabir Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano, da kuma tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dangane da wani batu da ake na fara binciken tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, da shi da matarsa wacce aka fi sani da Gwaggo. Wannan dai bincike ya samo asali ne inda suka ce za su binciki badakalar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a kan mulkinsa da ya yi. Abba Gida Gida dai babban ɗan hamayyar jam'iyyar APC ne, wanda sun daɗe suna kai ruwa rana tsakaninsa da Abdullahi Umar Ganduje ɗin. Shi ma Abdullahi Umar Ganduje ba a bar shi a baya ba, inda ya fito tashar jaridan nan ta Daily Trust, inda ya mayar da martani kan cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zargi gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da yin amfani da wasu dabaru wajen fakewa da su domin kawar da hankalin al'umma kar su ga gazawar gwamnatin shi. Abdullahi Umar Ganduje ya ce wannan batu na bincike ana so a ɗauke hankalin al'ummar jihar Kano ne domin su a nasu tunanin ba za su iya yin wani aiki da ya kamata ba. Shi kansa Abdullahi Umar Ganduje ya zargi gwamnan jihar Kano da karkatar da hankalin mutane gami da kuma gazawa da irin aikin da ya yi, wanda idan ba ku manta ba, Abba Kabir Yusuf sun zuba adawa ne domin ganin cewar gwamnan Kano bai iya komai ba kuma bai taɓuka komai ba. Gwamnan Kano ya ƙaddamar da bincike akan gwamnatin Ganduje. Gwamnan jihar Kano da ke Najeriya Abba Kabir Yusuf da ya ƙaddamar da wasu kwamitoci biyu na alƙalai domin gudanar da binciken ɓarnar da dukiyar al'ummar jihar Kano, rikice-rikicen siyasa da ɓacewar wasu bayan Allah a zamanin mulkin Abdullahi Umar Ganduje a tsakanin shekara ta 2015 zuwa ta 2023. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci mambobin kwamitin da su yi aiki tuƙuru wajen zaƙulo duk wanda ke da hannu a ta'asar da aka tafka a lokacin mulkin na Ganduje. Abba Kabir Yusuf ya ce gudanar da binciken kan ɓarnar da dukiyar talakawa a cikin yana daga cikin alƙawurkan da ya ɗauka a yayin shan rantsuwa ta kama aiki, tare da zaƙulo da hukunta wanda ke da hannu a rikice-rikicen siyasar da aka samu a jihar. Rikicin siyasa shine babban ƙalubale ga dimokuraɗiyya a duk faɗin duniya, yana haddasa asarar rayuka da ta dukiya da kuma haifar da rashin yarda daga ɓangaren jama'a da masu mulki, inji gwamnan jihar Kano. Gwamnan ya dage a kan cewa lallai sai an binciki kashe-kashen da aka yi kuma aka gani a shekara ta 2023 domin hana sake aukuwar hakan a nan gaba. Kwamitin farko ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf zai mayar da hankali kan rikice-rikicen siyasa da ɓacewar mutane da aka samu a lokacin shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Sannan kwamitin na biyu ƙarƙashin mai shari'a Faruk Lawan zai gudanar da bincike kan ɓarnatar da dukiyar talakan jihar Kano. Wannan dai rikita-rikita, mutane kallo ya koma sama, ana jira a ga ta ina za a fara. Shi dai a yanzu haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wanda mutane suna ganin wannan binciken kamar ba mai yiwuwa ba ne, wasu kuma suna ganin cewa zai iya yiwuwa. Kasancewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da immunity a ƙasa. Wasu suna ganin cewa wannan dai kamar wasan kwaikwayo ake so a bujiro da shi domin karkatar da hankalin mutane. Wasu kuma suna ganin Abba Kabir Yusuf ɗin gyara ya zo yi domin inganta rayuwar jihar Kano. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu, ku danna subscribe.
Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun.